Akan je asibiti idan mutum bayi da lafiya a masa checking, medical check kenan ko medical checking. To ban san dai yadda ake faɗa ba, kwa gyara mun Turawa. To idan aka yi masa, ma'ana dai cajin likita, alfahsu ɗibbi muke cewa a Larabci. To bincike na likita, a bincika a gani, sai mutum ya je sai a bincika sai a ce ba a ga komai ba. Kai kuma ga ka baka da lafiya, kai kana jin abu a jikinka, amma kuma an je injinan likita da waye an auna, sai a ce maka wai ba a ga komai ba, lafiyar ka ƙalau, komai yana gudana a lafiya, jini yana tafiya, gaɓoɓi duk suna haɗe, jijiyoyi a haɗe, kowanne yana aiki. Kai kuma ka san baka aiki. To daga nan likitoci suma ba su da wani zaɓi, sai kaga suna ba mutum shawari ɓangaren based on addinin da yake kai, cewan to kuma a koma aje ayi ta addu'a. To irin wannan mutum in ya tsinci kansa a halin wannan yanayi, to akwai abubuwa da yawa. Amma daga cikin abunda zan ba da wanda yake mai ƙarfi, wanda idan mutum ya riƙe, in Allah ya yarda zai samu ɗauki daga Allah Tabaraka wa Ta'ala, to shine wannan aiki da zan faɗa na Fatiha da ake karantawa a ruwa. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka ƴan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ita suratul Fatiha sunanta ne ash-shafiya, mai warkarwa. Sunanta ne arraqiya, mai yin magani, mai yin ruƙiyya kenan, tayi magani. Sunanta ne alkafiya, mai ishe wa mutum matsaltsalunsa, da sunaye daban-daban. Wasu sahabbai na Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun taɓa zuwa wani gari, suka nemi a ba su abinci a garin nan, aka hana su. Dan haka Allah ya taimake su, sarkin garin nan da aka yi musu wannan rashin mutunci, sai a daren sai kunama ta ɗalle shi. Yin duniya duk maganin da aka yi a samu waraka, abun nan yaƙi. Sarki ya kasa bacci, sarki ya shiga cikin bala'i. Ƙarshe dai ana ta binciken ya za a yi, har aka zo kansu aka ce akwai wasu baƙi da suka zo, a je a tuntuɓe su ko suna da maganin kunama. Ana zuwa gunsu, ɗaya daga cikin su sai ya ce eh, yana da maganin kunama. Zo kai wa sarki. Ya ce ai ba ku da mutunci, mu zo abincin da zaku ba mu a matsayin baƙi kuka hana mu, kuma sannan yanzu sarkin ku ya abu, ai ba ku isa ba, ai sai dai mu jinga da ku. Zan yi masa maganin kunama zai warke, amma za a ba mu dabbobi iri kaza guda kaza, za a yi mana kaza iri kaza, za a yi mana kaza. Ya faɗi jinga na abunda za a yi. Saboda haka suka amince, suka ce ba wani matsala. Yana zuwa ya karanta wani abu ya tofa a ƙafan sarki, take sarki ya warke. Suka ba su wannan abubuwa da suka yi musu alƙawari, aka yi jinga da su a kai. Don haka suka zo, wasu daga sahabbai ma a ciki abokan tafiyarsa suke ƙyanƙyamin cin ya halatta a ci da Ƙur'ani, a ce an yi addu'a an biya, ya halatta a yi haka. Shikenan da suka zo gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka gaya masa abin da ya faru, Manzo Allah ya ce ina nashi, shi ma a bashi nashi kasan a wannan abin da, alaihi salatu wassalam, a wannan abin da aka ba su, ina nashi, dan ya gwada musu halaccin abin. Ta inna ahaqqa ma akhadhtum alaihi ajran kitabullah, ai mafi cancantan abin da za a baka lada a kansa shine littafin Allah. A hadisin ya ce masa wa ma yudrika annaha raqiya, wa ya sanar da kai cewa Fatiha tana yin magani, tana tawaida? Saboda haka suratul Fatiha in ka tsinci kanka a irin wannan yanayin, to zo ka damu kanka da karanta ta a ruwa kana sha marra, ko ƙafa ɗaya ko ƙafa uku ko ƙafa biyar ko bakwai musamman, kana tofawa a ruwa kana sha, kana tofawa a ruwa kana sha, musamman ka samu Zamzam kana tofawa kana sha, da neman kowane irin ciwo ne a jikinka aka kasa gano shi, Allah shi ya san shi, to yayi maka maganin sa saboda albarkacin Fatihatul Kitabi. To in Allah ya yarda, Allah Tabaraka wa Ta'ala zai raba ka da ciwon, zai haska maka hanyar da za a bi a rabu da wannan ciwo insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya datar da mu. Assalam.